أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin addu'a garkuwar musulmi. Mun ji addu'ar da ake lokacin da aka kira sallah, abin da za ka gayi wato har zuwa ƙarewa. Yanzu bayan ka waccan da muka ji ta farko, sai ka ƙara da wannan ta biyu. Bayan mai kiran sallah gama kiran sallah, kai ma ka maimaita abin da ya maimaita. Wurin la haula wala quwwata ka ce, wato wurin hayya ala salah, hayya ala falah, ka ce la haula wala quwwata illa billah, ka zo ka yi wannan, sai ka ƙara da wannan ta ƙarshe. Wato bayan wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasula wa bil islam dina. Bayan ka wannan sai ka ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta. Wannan shine magana wato wadda zaka tsaya, wadda malamai suka ce ita ce ruwa wadda ta inganta. Wannan innaka la tukhliful mi'ad sun ce ziyada ce, ƙari ne aka yi akan wannan, amma bakin hadisin ga bakin shi na. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ma'anarta shine kace Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ya Ubangiji na kai ne, ya Allah kai ne ubangijin wannan kira wanda yake cikakken kira, kammalallen kira, wato kiran sallah da aka yi da wato sauti mai kyau da kuma ma'anoni, wato da kalmomi. To wannan kira ne na zuwa ga ibadar Allah wanda yake kira cikakke, wato wanda yake cike da hikima. Wa salatul qa'ima, Allah kai ne wato ubangijin sallah wadda ake tsayarwa, ko sallar da ake, wato sallar da ake tsayarwa kenan, wato sallar da ake takace, ya Allah ubangijinmu, domin ka muke yi. Sai ka ce ati Muhammad, ka ba annabi Muhammad wato alwasila, wani abu da ake kiran shi alwasila, wal fadila, ka kuma ba shi falala. Alwasila malamai sun ce wato wani wato matsayi ne a cikin aljanna, babu wanda zai samu shi sai mutum ɗaya. To shi yasa sai ake roƙa ma annabi wannan. Sai ka ce wa ba'asuhu, ya Allah ka tada shi, ka tsayar da shi a matsayin maqaman mahmuda, wani muqami abun yabo, allazi wa'atahu, wanda ka mishi alƙawalin shi a ranar alƙiyama. Wannan shine kuma wato inda annabi zai yi ceto a ranar alƙiyama, zai zamo wato abun da zai wanda zai ceci al'ummar shi gaba ɗaya, wato al'ummar duniya zai yi ceto ranar alƙiyama a yi hisabi. To wannan muƙami ne wanda Allah zai ba annabi shi kaɗai, shi ana kiran shi muqamul mahmud, wanda kowa sai ya gode mishi akan wannan wato ceto da za a zai nema a zo a yi mabawi hisabi, kowa ya san matsayin shi. Wannan dai shine a taƙaice wato addu'a da zaka ƙara bayan kawo wancan da bayan kiran sallah kenan.